To fa, gwamnatin ƙasar Nijar na mai da hankali wajen abin da ya shahi tsaro, inda ta hana dukkanin wasu sojoji wanda lokacin tafiya ritaya su yayi a wannan shekara ta 2025 tafiya ritaya. Wannan sanarwa tana fitowa ne jiya a ranar 4 ga wannan wata da muke ciki na Mai, inda ministan cikin gida General Tumba ya rubuta ta, inda aka tura ma ministan tsaro da babban hafsan sojojin ƙasar Nijar, inda aka ce dukkanin wasu sojoji wanda lokacin ritaya su ya kai bana ba za su ta yi ritaya ba, duba da cewa ƙasar Nijar na ƙoƙarin inganta tsaro kuma tana buƙatar sojoji da dama, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da muka haɗa muku.
Gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta sanar da ɗaukar matakin hana tafiya ritaya ga ɗaruruwan jami'an tsaron ƙasar da lokacin zuwa ritayar su yayi a wannan shekarar ta 2025. Gwamnatin ta ce ta ɗauki matakin ne domin buƙatar da ƙasar take da shi na samun sojoji masu yawa a fagen daga a daidai lokacin da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke zafafa kai hare-haren su. Wakilinmu Mai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A cikin wata wasiƙa ce da ministan tsaron ƙasar Nijar Janar Salifu Modi ya rubuta ya kuma aika wa shugaban hafsan sojojin ƙasar Nijar, ya ba shi umarnin ci gaba da riƙe ilahirin sojojin da suke shirin tafiya ritaya a wannan shekara ta 2025 a ƙasar ta Nijar. Ministan ya ce sun ɗauki wannan mataki ne ta la'akari da buƙatar da ƙasar take da na samun yawan sojoji a fagagen dagar yaƙi da ta'addanci wanda ke addabar ƙasar a yankuna daban-daban. Alhaji Musa Tankadiya, tsohon soji kuma jami'i a babbar cibiyar tsafin sojoji ta ƙasar Nijar, ya tabbatar mana da wannan labari da kuma muhimmancin da yake ganin na tattare da matakin.
Eh, wannan labarin ya zo wajen mu. Abin da zai sauyawa da yawa ne, don saboda ko nawa kuka ɗauka, in babu waɗanda suke horo akwai matsala. Kuma kun ga cikin matsalar da muke har yanzu babu ya Allah da tawaye, uwa ba ta rasa ɗa ba ko uba bai rasa ɗa ba, saboda halin ta'addanci, don saboda mutanen ga ba su bari mu zamna. Dole 'yan ƙasa, mun so ba mu so ba, sai mu haɗa kanmu.
To amma sojin da ya kai shekarun tafiya ritaya, idan bai tafi ritaya ko ga kuma zai iya aikin yadda ake so?
A ƙwarai ko, ba ga sunan makwabcin mu Burkina ba, masu shekara 71 suna bisa terrain. Zan ta yaki, in ka je gida ma me za kai? De toutes les façons, ka so baka so kana mutuwa. Dole ne yaki sai an kai manya filin daga.
Wannan dai shine karo na biyu a cikin ƙasar shekaru 5 da Nijar ɗin ke hana wa sojojinta tafiya ritaya saboda buƙatar da ake da samun yawan su a fagen daga. To sai dai Malam Ismail Mohammed na ƙungiyar Debu Nijar na ganin ko da shike cewa matakin hana tafiya ritaya yana da kyau, amma samar da ƙarin kayan yaƙi ga sojojin shine mafi a'ala.
Wannan kudiri da gwamnatin Nijar ta ɗauka yana da kyau, kuma mun yi amanna da shi saboda zai ƙara ma yawancin sojojin ƙasa namu ƙarfin gwiwa. Amma abin da muke kira da babban murya, ya kamata gwamnatin Nijar duk hankalinta yanzu ta maida shi saman tsaro. A ba sojoji kayan aiki. Yau yaƙi ya wuce a yi shi da ƙananan motoci, yaƙi ya wuce a yi shi da ƙananan bindigogi. Muna kira da babban murya gwamnati ta zuba kuɗi a samo mayan-mayan makamai a ƙare muna da waɗanga 'yan ta'adda.
To sai dai Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen na ganin mataki mafi mahimmanci da ya kamata Nijar ɗin ta ɗauka shine maido da ɗaruruwan sojojin da ta baiwa mukamin tafiyar da mulki a ofisoshi daban-daban zuwa fagen dagar.
Wannan zance ne wanda yake da mahimmanci, amma abinda a ummul aba'isan shiga cikin wannan matsala, to su wa'annan sojawa suka bar hilayen daga suka dawo cikin birnakai, suka dafe manya-manyan makamai, suka ci gaba da cin karansu babban maka, inda suke ta rabon kasuwanci, kuma suka mai da hankalinsu takamaimai ga yadda za a sai da man feta. Sun yi ma tsaro riƙon sakainar kashi. Amma idan wa'annan sojawa suka yarda su ma su bar wa'annan ofisi ofisi masu sanyi, su ma su shiga hilin daga tare da wa'anda za su je ritaya, to hakika abu ne mai mahimmanci.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zira ido su ga tasirin da wannan mataki na hana sojojin ƙasar tafiya ritaya a wannan shekara ta 2025 za ya yi wajen samun nasara akan 'yan ta'adda a ƙasar ta Nijar da ma sauran ƙasashen Sahel. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai muna cikin ƙasashen na Sahel. Idan muka koma ƙasar Mali, za a iya cewa ƙasar Mali ta biyo takwararta jamhuriyar Nijar wajen soke dukkanin jam'iyyun siyasa a Cikin ƙasar. Kamar da za ku ji a cikin wannan rahoto da muka haɗa muku, sai ku gyara zama. Amma idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi.
A Mali, hukumomin mulkin soji suka yi amfani da taron majalisar ministocin ƙasar wajen amincewa da wata doka da ta soke jam'iyyun siyasa, lamarin da haifar da martani mai zafi daga ɓangaren 'yan adawa. A yanzu haka dai fassarar dokar ta sha bamban tsakanin ɓangaren mulki da na siyasa, sakamakon shawarwarin da babban taron ya bayar kan sake fasalin tsarin jam'iyyun siyasar ƙasar. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Babban abin da ya fi damun shugabannin jam'iyyun siyasar ƙasar Mali shine amincewa cikin gaggawa da gwamnatin mulkin soja ta yi da shawarar soke dukkanin jam'iyyun siyasa da babban taron ƙasa ya bayar. A hakikanin gaskiya ma dai wannan ya saba da kundin tsarin mulkin 1992 wanda ya kafa ɗanbar demokradiyyar ƙasar Mali. Hasali ma dai kundin ya tabbatar da wanzuwar kafa tsarin jam'iyyu barkatai a shekara ta 2005. Saboda haka ne Bolan Baro na jam'iyyar CNED ya ce ana nema a yi musu wasa da hankali ne ta hanyar mayar da su saniyar ware.
Il y a une intention politique qui consiste
Ya ce a fili yake cewa akwai wata manufa ta siyasa wacce ta tanadi tsame hannayenmu daga harkokin gudanarwa. Shi yasa a cikin wannan yanayi ake son soke tsarin jam'iyyu barkatai. Kamar dai an samar da wani gurbi ne na doka wanda zai karar tsaye ga kafawa da kuma tafiyar da ayyukan jam'iyyun siyasa.
L'organisation, le fonctionnement et les activités des partis politiques.
Ɗaruruwan mutane sun gudanar da zanga-zanga a Bamako bisa kiran gamayyar jam'iyyun siyasa da ke fargabar yiwuwar rusa su, inda ta buƙaci a kawo ƙarshen mulkin sojin Mali tare da gaggauta sanar da jadawalin zaɓe. Ko da shi ma Muhammad Sharif Kulibali, shugaban reshen matasa na jam'iyyar Adema, ya zargi gwamnatin Assimi Goita da neman ci gaba da kakkange madafun iko.
On sait quelle est la volonté qui se cache derrière, c'est pourquoi les partis se sont
Ya ce an san manufar da ke tattare da wannan mataki, saboda haka ne jam'iyyun siyasa suka haɗa ƙarfi da ƙarfe tun da jimawa domin kawo ƙarshen abin da ake kitsawa.
Barrer la route à ce qui est en train de se préparer.
Sai dai a gidan talabijin na gwamnatin Mali, Abdulsalam Diepkele, babban daraktan hukumar kula da yankunan ƙasar, ya yi watsi da sukar da ake wa hukumomi dangane da soke dokar jam'iyyun siyasa. Yana mai cewa bata shafi jam'iyyun da ake da su yanzu haka ba.
Des accusations sont faites, notamment au ministère de l'administration territoriale, pour dire
Ya ce akwai zargin da ake wa ma'aikatar cikin gida cewa wannan doka bata tanadar ba, kuma tana ba da damar kafa jam'iyyun siyasa da dama. Saboda haka ne gwamnati ta yanke shawarar soke wannan doka, amma kuma bata shafi wanzuwar jam'iyyu da ake da su yanzu haka ba.
En cause l'existence des formations politiques actuelles.
Su ma dai masana tsarin shari'ar Mali sun nuna da cewa dokar soke jam'iyyun siyasa bata kai ga rusa ƙungiyoyin siyasa da ake da su yanzu haka ba. Amma mataki na gaba shine amincewa da daftarin doka da majalisar riƙon ƙwarya za ta yi kafin shugaban ƙasa ya rattaba hannu a kanta.
To an gaida Muhammad Awal Balarabe da wannan rahoto.